أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا لمن ليس في بحمده سوى الذي أثبته لنفسه. أحمده على جميع فضله معترفا بمنه وجوده. لك الحمد مولانا وحق لك الحمد، يروح كما النعمة ويغدو كما تغدو. لك الحمد لا كفران لا الرب مانع ولا العبد مطرود ولا الباب مسد. عليه صلاة الله ثم سلامه على ذلك الأقنى الأزج وأبلج. عليه صلاة الله ثم سلامه على ذلك الفخم المهيب المبهج. عليه مع الآل الكرام وصحبه ومن سلكوا في الدين أحسن منهج. يا حمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تاتي لنا بالزفر. سادة الكرام، shugabanninmu, shehinanmu da suke wajen nan, a irin Saidi Muhammad al-Habib da Almajiri, irin Saidi Muhammad al-Tayyib da Almajiri, irin su Saidi Abubakar Sirrin Bai da ɗan uwansa Baffa, a sannan kuma da shugabanni waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba su a amanar al'umma, wato ɗan madanin Kano, sauran 'yan uwa, bakin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wato Malam Salis, Allah ya saka maka da dukkanin alkhairi. Kamar abinda shehi ya gama faɗa ne ɗazu, cewa mu 'ya'yan Shehu Ibrahim Nyass ne. Idan ka ji mutum ya ce a unguwarsu ko a al'ummarsu ko a alƙaryarsu akwai wani malami da yake wanda za a jinjina shi a nuna wa duniya, sai a ce saboda baka ga Shehu Ibrahim bane ba. Yanzu irin wa'innan abiyat ɗin da ake zubowa ga janabi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kowanne daga ciki idan ka ce za ka ɗauka kai dirasarsa ko kai muƙarana tashi da wa'insu baitika na wa'inda suka yi waƙe ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, walau gabanin shehu ko bayansa, dole za ka ga yadda Shehu radiyallahu anhu ya ƙware cikin yabon annabi, abu ne na daban. Kuma za ka gane tabbas a wannan ɓangare Shehu Ibrahim radiyallahu wani jami'a ce da ake koyon soyayya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wata jami'a ce wanda za ka ringa koyo yadda sahabbai suka yi rayuwa da annabi da soyayya gare shi, sai a nuna maka ita a practical aspect. Irin soyayya nan ta Sayyidina Abubakar Siddiq, hadisi ya inganta cewa lokacin da suke tafiya tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a na hijira, bayan sun bar gurin Sayyida Ummu Ma'bad, abinda yake sai to bari in tashi tsaye sai ka zauna ba kuma ya kan kalla. Okay.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yes ne ya kan. Yes ne.
Alhamdulillah. Wato yes.
Yes ne.
سلام لو جلست لكان سرا وروحا في محبتكم تغيب، وجسما لا يفارقكم دواما، وقلبا من مهابتكم يذوب. سلام لو جلست لكان سرا وروحا في محبتكم وجسما لا يفارقكم دواما وقلبا في مهابتكم يروم.
Na'am sarka.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
Yana ma magana.
لا إله إلا الله، لا
Ya tashi lafiya.
Na.
إله إلا الله، لا إله. يا وأهلا ثم سهلا ومرحبا بوجه به عاش البرايا وقوته.
Ya wa
لا إله
Wala alhamdulillah kan Allah. Wallahi ya kyau akan Allah. Ya yi kyau, ya yi kyau. Amin ya kan Allah. Muna maraba da khalifa kuma babanmu Sayyidi Muhammad Bashir na maulanmu Sheikh Tijjani bin Usman Zangon Bare Bari. Allah ya ƙara wa khalifa lafiya, Allah ya ja da ransa, Allah ya ƙara riƙo da hannunsu. ‘Yan uwa, kamar yadda muke faɗa a gurguje, a hadisi ya inganta lokacin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama suke tafiya hijira, tafiya su ta hijira tare da Sayyidina Abubakar Siddiq. Bayan sun bar wajen Sayyida Ummu Ma'bad, guzurin ruwansu ya ƙare. Saboda haka suka tarar da wani guri wanda ya kamata a zauna a huta. Ya ce, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ka zauna ka huta. Annabi ya sauka domin ya huta. Ya ce, ni kuma na tafi alhali ina mai jin tsananin kishirwa. Na tafi in je in samo mana abin da za mu sha. Sai na tarar da wani makiyayi yana kiwo. Na taime ya taimaka mana da ruwa, ya tatsi nono ya ba mu, ya ba mu ruwa, muka zuba shi a salka, na zuba shi a salka na to. Ya ce ina sauri domin in zo in kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da na zo sai na zo na tarar da Annabi alaihi salatu wasallam yana bacci, bacci irin nasa, tanamu aina ya wala yanamu qalbi. Ya ce sai na ji nauyi in tasar da shi, kuma ina ganin cewa ba ladabi ba ne ba in fara shan ruwa gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na ɗauki wannan ruwa ta salka na juye ta a saman wannan nono domin ya ƙara sanyi. Na tsaya na jira har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farka daga irin wannan bacci nashi. Ya ce na bawa Annabi, Annabi alaihi salatu wasallam ya karɓa. Wato wani irin soyayya ta ban mamaki. Ya ce da Annabi ya ɗauka yana sha, ina jin daɗin yadda nake ganin Annabi yana sha. Hatta rajitu, a ruwaya mafi inganci kenan, har sai da na ji daɗi. A wata ruwaya kuwa aka yi ce hattar tawaitu. Shan ruwan da Annabi yake yi shine ya sa ni na ji na ƙoshi daga wannan kishin da nake ji. Ko irin soyayya Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Imam al-Bukhari ya rawaita, ya sa shi a cikin littafin Kitabul Aiman wan Nuzur. Ya ce Sayyidina Umar suna tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mishi la'anta ya Rasulullah ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi allati baina jambayya. Wallahi ya Rasulullahi, ina son ka fiye da kowa da komai, sai dai ko wannan zuciyar da take tsakanin haƙarƙarina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, a imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai na kasance mafi soyuwa a gare shi fiye da kansa, fiye da iyalinsa, fiye da 'ya'yansa, fiye da kowa da komai. Ya ce wallahi ya Rasulullahi, ina son ka fiye da kowa da komai har fiye da kankan nawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ana ya Umar, sai yanzu. Ko da yake Imam al-Baghawi ya kawo cikin littafinsa a tafsirinsa fi Ma'alim Tanzil, ya ce kada mutum ya yi tunani a wannan lokaci ne a imanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya cika, ba haka ba ne ba. A ana so a koya mana mu na baya wato karatu ne. Ko irin soyayya Sayyidina Usman bin Affan, kamar yadda Jalaluddin Sayyidi ya kawo cikin Tarihul Khulafa, ya ce lokacin da 'yan ta'adda suka zagaye gidan Sayyidina Usman, yana azumi yana karatu, bacci ya ɗauke shi, ya yi mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Duk da ita ma akwai ruwayar da take nuna cewa ma ya ga annabin ne ido da ido. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi, wa'innan mutanen sun kewaye ka ko? Ya ce ƙwarai. Wa'innan mutanen sun hana ka shan ruwa? Ya ce ƙwarai. Sai annabi ya ce to ga zaɓi nan ka zaɓa, ko dai roƙi Allah subhanahu wataala ya baka nasara a kansu, ko kuma ya zamanto wannan azumin da ka ɗauka a gurinmu za ka yi buɗe baki. Ya ce wallahi na zaɓi na yi buɗe baki a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da a roƙa mini Allah subhanahu wataala ya bani nasara akan waɗannan mutanen. Ga Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karrama wajahu yana faɗa, kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahabbu ilaina min anfusina wa alina wa auladina wa min al-ma'il barid ala az-zama'i. Wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mafi soyuwa gare mu fiye da kawukanmu, fiye da iyalanmu, fiye da 'ya'yanmu. Muna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da yadda mai tsananin jin kishirwa yake da buƙatuwa zuwa ga ruwan sanyi. Kuma duk wa'annan in aka tattara su za ga suna ishara ne kawai da faɗin Allah. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqina. Malaman tafsiri da yawa suka ce Allah subhanahu wata'ala sai da ya tattaro abubuwa guda takwas a wannan ayar, wanda zai yi wahala ka tarar da ɗan adam baya son ɗaya daga cikin wa'annan a tattare da shi, bal ma mafi yawanci al'ada dukkan su yake so. Amma sai Allah subhanahu wataala ya ce idan ka so su fiye da Allah, fiye da manzan Allah, fiye da jihadi akan addinin manzan Allah, to ka dakaci Allah har ka ga yadda lamarin Allah zai zo. Bal ma siyaƙin ayar ma nuna take wanda ya ɗauki wa'innan ya so su fiye da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam to zai shiga cikin zirin fasikai, saboda Allah ƙarshen ayar haka ya ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Wato ba inda zaka ga irin wannan soyayyar ita kuma a practical bayan karatu sai ka koma cikin diwanin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Yana cewa ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan wa abghidu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa ali wa ali wa bal hamali sayhsabu uhibbu li zati llahi haqqan wa innani halali imani wa nahji muhazzabu fa in fakhara al-aqwam haqqan wa innani ufakhir bil hadi al-amin wa udribu. Shehu ya ce ku saurara ku ji, ku yi min shaida cewa ni Barhaman Yas ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ina ƙin kafirci, kuma ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da kaina, fiye da iyalina, balle wata dukiyata da za a kidanya ta. Kai bal ma idan wasu jama'a za su tashi su yi alfahari da wani abu, to ni ba ni da abin da zan yi alfahari da shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wato wannan wata nau'i ne na soyayya da take nuna ka so abin son ka fiye da kanka. Haka zalika idan kana nema ka ga soyayyar da za ka iya salwantar da rayuwarka saboda kawai abin son ka, nan ma sai ka koma cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ka gani. A Imam Yusuf Nabahani ya kawo a cikin littafinsa Al-Anwarul Muhammadiyya min al-Muhayyib Ladunniya, ya ce bayan shekara 3 da hijira wasu mutane sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka gaya mashi, mu mun musulunta ne muka zo gurinka domin ka haɗa mu da mutanen da za mu tafi da su garinmu su dinga koya mana addini. Annabi alaihi salatu wasallam ya zaɓi sahabbai, daga cikinsu ya zaɓi Mursal bin Abil Mursal Al-Ghanawi, su Khubayb bin Addin, Asim bin Sabit bin Al-Aqla, Zaid bin Dasinna, wanda shi wannan Zaid bin Dasinna shine wanda ya kashe Umayyah bin Khalaf a yaƙin Uhud, da wannan da ake ce mishi Abdullah. Yace ku je ku tafi da su ku koya musu addini.
Suka kama hanya har sai da suka zo wajen da ake cewa Raje, kusa da wata korama ta ƙabilar Huzai. Suka yi musu ƙawanya, suka ce musu mu fa yaudarar kuma kai ba musulmai ba ne. Suka nemi ma ɗaukin ƙabilar Huzailu su zo su yaƙi wa'innan sahabban annabi. Suka yi musu ƙawanya, alhali a cikin sahabban babu wanda yake da ko takobi. Sai suka ce amma ba za mu yaƙe ku ba idan kuka yi da muka yi wani yarjejeniya tsakaninmu, za mu ɗauke ku mu tafi da ku Maka. Rasul bin Abi Mursal da su Khubayb suka ce wallahi babu wani yarjejeniya tsakaninmu da mushrikai. Saboda haka suka shaidantar da su, aka ɗauko sauran su Zaid bin da Sinna, aka shigo garin Makka, aka ɗauki shi Zaidu aka ba wa ɗan Umayyah bin Khalaf, aka ce dama wannan shine ya kashe mahaifinka, gashi nan zaka iya ramuwa da shi. Da ya tashi sai ya ɗaure shi, ya ɗauki wuƙa yana yagan naman jikinsa. A cikin wannan hali ake ciki sai ga Abu Sufyan ya zo wucewa. Dukkanin mun san lokacin a bisa tarihi Abu Sufyan bai musulunta ba, saboda ya musulunta ne shi a Fathu Makka. Ya ce ku dakata, yana son wa Zaidu bin da Sunna wani tambaya. Ya ce ka so a ce kai ne kake cikin iyalinka a zaune, amma Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne yake cikin wannan halin da kake ciki? Ya ce na rantse da Ubangijin da ya ba wa Annabi alaihi salatu wasallam Alkur'ani, ya aiko shi da addinin gaskiya, ba zan so a ce ina cikin iyalina ba a samu wata ƙaya ta taɓa min rigar manzo Allah. Shi da kansa Abu Sufyan yake cewa ma ra'aytu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ni ban taɓa ganin mutane suna son mutum ba, bayan Allah suna ganin sa haka a wannan lokacin ne, kamar yadda sahabban Muhammad sallallahu alaihi wasallama suke son shi. Ko irin wancan mata wanda alqadi ya kawo ta a cikin Ashifa nashi, an je yaƙi an shaidantar da mijinta da ɗanta da ɗan uwanta, dukkanin sahabbai suna ɗarɗar, ba wanda yake iya zuwa da ƙarfin hali ya gaya mata wannan baƙin albishir. Waɗanda suka samu ƙarfin hali su gaya mata, sai ta tambaya ta ce me ya sami min manzo Allah? Aka ce a hankalin yana zaune yana cikin ƙoshin lafiya. Ta ce ba zan samu kwanciyar hankali ba har sai an nuna min shi na gani. Da ta zo ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce kullu musibatin duna jalal, duk wata musiba in dai ba kai ta taɓa min ba to ba kuma bace ba. Ina muke cikin wannan soyayya? Shi yasa nake cewa Allah ya saka malam Sani da alkhairi. Ba za ka ganta shi ma dai practically ba sai ka koma diwanin Shehu Ibrahim. Yana cewa ala annani radin bi an qila jahilun safihun wa in qalu fatabban lahu tabba idza kunta tasfuli wa janbuka salihun faqad ma awqadu kulluhum harba. Na yadda idan wani ya ganni cikin wannan halin da nake ciki ya ce min na zauce, ya ce min wawa, ya urista ni, ya ga min duk kalmomi marasa daɗi, babu komai, duk ku ta yi. In dai tsakanina da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lafiya lau, to ni ina ganin ma duk wata wuta ta ƙiyayyar ma an riga an bicar da ita da siga na madi, an riga an bicar da ita ta ƙare. Radiyallahu ta'ala anhu. Haka zalika idan nau'i na soyayya wanda shi kuma wannan nau'in yana bujurowa ne ga masoyin da idan ya duba ya ga bai gan shi kusa da masoyin shi ba, sai ya ji kamar duniyar baki ɗaya daqat alaihi al-ardu bima rahabat, duniyar ta gama mai kunci, har sai ya zo ya samu wannan masoyi nashi. Amma abin mamaki, idan ya zo ya same shi, maimakon wutar soyayya ta yi sauƙi sai ta ƙara ruwa. To wannan shine irin hadisin da shi kansa a kisar da Yusuf Nabahani ya kawo ta, haka zalika Imam al-Baghawi ya kawo ta cikin ƙarƙashin faɗin Allah ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. Ya ce ta sauka ne kan sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Thauban, bararren bawan annabi ne. Yazo ya samu annabi cikin hali, annabi ya ce me yake damu kai? Ce wallahi ba wata damuwa, kawai dai duk lokacin da na duba na ji ban kusa da kai sai in shiga cikin wannan hali na ɗimocewa. Sai kuma ya ƙara fashewa da kuka.
Annabi ya ce mai to ai ka gani ya kamata a ce wannan hali ya sauƙi. Kaga ai kamata a ce can cikin kunci yake kuka bai fito ba, amma da ya zo sai kuncin kamar ya ƙaru kuka ya zo. Sai ce ina tunani ne idan ma har na yi aiki na gari rana alƙiyama na shiga aljanna, na san ni ban isa in je aljanna da kake ba, dan haka shikenan ba zan ƙara ganin ka ba. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da aya, duk wanda suka yi da'a ga suka bi Allah suka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wa'annan su ne fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqan zalikal fadl min wannan kawai falala ne daga wajen Allah subhanahu wataala. Duk da hakan dai practical aspect din sai ka koma diwani za a da irinsa. Shine baitin da ka ja da ka fara zama a nan, tabibi qaribun hal siqami tasma'u yuqabiluni yawmil mukaffal mushaffaqu arani idza ma ji'tu yawman muhammadan tahaqqaqu amali kama atawaqqa'u Muhammadu khairul alamin khairul alamin. Ko kuma in ma na karya kaga wanda sheshe ya wada wasilati ataka khadimun dari'un yatashaffa'u ataitu bisilwi thumma ahli wa irdati sira'an wa hawla al-hashimi natajamma'u wa khalfi jumu'un yantamuna li hizbikum ya'ummuhum at-tashfi'u ajma'u aktau. Haka ya ce shi wannan likitan nawa kuma daman shi ne ainihin cutar tawa, cutar da ba ta da magani. Wa aina da wa'u shauqi ya jirati aina fa shauqi ila zakal janabi dawa'u haramun fala narju shifa'an wala hazna. Yace ni ina ganin dir ina damu na shiga kunci, amma fa tabbas duk ranar da na ganni na zo gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wannan kuncin, duk wannan bukatun, duk wa'annan burukan za su tabbatu, za su haƙaƙo kai kamar ma ni yadda nake so. Sai Allah ya ce to bari mu kai kamar haman yasa ga zai faru haka. Allah ya kai shi sai ya fara kirari Muhammadu khairul alamin wasilati ataka khadimu ya Muhammadu ya mafi alkhairin khairul alamin. An yi hazafin ya in da'in a nan, ya mafi alkhairin wato halitta baki ɗaya, ga hadimin nan ya zo yana mai kaskantacce, na zo tare da ɗan uwana, na zo tare da ‘ya'yana, dukkaninmu baki ɗaya mun zo ne muna neman cetonka. Amma da yake Shehu karimi ne bai ƙyale iya wa'annan ba, sai ce wa khalfi jumu'un, amma ma fa a bayana akwai wasu kunzumin jama'a da za su zo, su ma yantamuna li hizbikum, suna shiga ne, suna masu dangantuwa ne da jama'ar ku. Irin wannan ceton da nake nema ya ummuhum tashfi'u, su ma ya game su ajma'u baki ɗaya a tau taukidan ajma'u duka. Sai Shehu ya ce a ya nafsu adraktil amani fa hazihi marabi'u khairin nasi wan nuru yasta'u fa alqat asaha wastaqarrat biha an-nawa wa niltil muna, amma me ma balu ainiki tadma'u. Yace to ke ran barhama da yake cewa in kin ganki gaban annabi duk shikenan damuwar ta kare, to yanzu ga kinan ga gidajen annabin, ga hasakan ma suna tashi, yanzu duk sandan nan da ake dogarowa a tokan hanya an zo inda za a sauke ta. Sai ce amma abin ban mamaki gashi kin samu burin naki amma kuma kina ƙara zubar da hawaye, me yasa? Shine can gaba dai cikin wannan harafi yake cewa saboda wannan ƙololuwar soyayya, fa ba'isu Ibrahim lishauqi wahidun falastu usannihi walam aku ajma'u. Ko da yake wasu ba ko ruwayar mutane kace huwal Mustafa mutamu fawqul Mustafa khairul khalaiqi Ahmadu bihi qutu ruhi indahu alqalbu yakhsha'u. Ai mai jin tasowa da barhama wannan shauki mutum ɗaya ne wanda bana biyin tashi da wani, ba kowa ba ne ba ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ƙarshe sai kuma nau'i na soyayyar da kana ganin zaka ƙare ka narke ya zanto baka ganin kowa baka ganin komai sai abin sanka. Sultan al-Ashikin Ibn al-Farid yana cewa falam tahwani ma lam takun fi faniyan wallam tafna ma lam tujtala fi ka surati. To irin wannan za mu ganta shi ma a cikin sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abdullah bin Zaid, lokacin da aka zo aka gaya mashi cewa annabi yayi intiqali ila rafiqil a'la, ya wado daga bishiyar dabinansa ya ce Allahumma zahab basari hatta la ara ba'da habibi Muhammadin ahadan. Allah ka tafiyar da gaina har sai ya zama to ban ganin wani ba manzan Allah ba Rawiyin hadisi ya ce fa kuffa basruhu, aka rufe ganin nasa. Shehu Ibrahim ƙarƙashin wannan kissa yake cewa tun daga wannan ranar ba shi da ɗan jagora yake yawo, amma kuma abin ban mamaki har fuskar manzala ce take ta yaɗo, take ta bayyana a zuciyarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya cika mu cikin wannan soyayyar. Allah ya dawo da mu cikin wannan soyayyar. Khalifa Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi dangora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.